Da suka fi haddasa masa ɓacin rai. Ga da yadda firar tasu ta kasance, inda ya fara da bayyana fannonin da yake ganin ya fara samun nasara a cikinsu.
In ka ɗauki misalin matsalar tsaro, tsakanin da Allah ina yance maka shine mun sa himma da a cikin aikin da muke yi. Yau ina tsammanin ƙasar Difa muna cikin hanyar cimma gurin na kowa ya koma gida. Nan lalle watakila insha Allah za mu cimma wannan guri. Ƙasar Tilaberi nan ma makonnin nan da suka gabata mun sulhunta tsakanin al'umma, kowa yakan koma gidan shi, nan ma an samu ci gaba. A shekara guda ba a taba samun mutane da aka sa kaso sabilin sun sace kuɗin ƙasa kamar yadda na yi ni. A je a bincika, yau jami'an ƙasa masu babban matsayi wanda kuma suka samu dama suka yi aiki da kuɗaɗe da yawa wanda suka yi handama da su sun kusa 30 da suke cikin gidan kaso, kuma ba za su yi ta ba sai an hukunta su, kuma su jima suna kaso. Yau mutum bai isa ba ya je gan wani ya ce a ba ma ɗan shi aiki ba tare da ya cancanta ba ya samu wannan aiki. Wannan ya ƙare.
Malam Kashi daɗe, ka zano wasu daga cikin nasarorin da ka ce ka fara samu. To amma a fannin matsaloli fa, waɗanne ne za a iya cewa suka fi damun ka, waɗanda ka kasa shawo kansu ko kuma baka sami da kake so ba a tsawon shekara ɗaya ta mulki?
Matsalan ƙarancin kuɗi babban matsala ce. Kakan banda matsalar tsaro babu wata matsala wanda ta yi damun talaka kamar ta ƙarancin abinci. Yau ni abin da na so, maimakon mun yi odan ton 100,000 ko 120,000 na cimaka na ko mu ba matalaka kyauta ko mu sai da musu ita rahusa, inda ina da halin in baitul malin yake ba mu dama mu kawo cimaka, za mu kawo iye da wannan so 10. To kagan babban matsala. Wata matsala, ni na yi niyya in yi gidaje na riko 'yan mata masu zuwa college a cikin karkara. To da muka fara wannan aikin, internat guda kudinta akalla miliyon 250 ko da 60, mai rikon 'yan mata kaman 200, 250 suma. To da ina da kuɗi, yau na yi ɗarurruka na irin wannan gidajen. Rashin kuɗi ne yasa har yanzu ba mu yi abin tasiri ba a wannan fannin.
To Excellence, menene za a iya cewa ya fi ci maka tuwo a ƙwarya ko kuma ma ya fi ɓata maka rai a cikin wannan shekara ta farko ta tafiyar da mulkinka?
Babu abin da ya ci mutuwa a ƙwarya kamar duba abin da yake wakana. Mutum za ka gane shi ya yi armen mata ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu, ya yi ‘ya'ya da yawa kuma bai kula da su ba, har ma suna zuwa wata ƙasa su yi bara. Matanmu da ‘ya'yanmu su je suna bara, kuma babu wata ƙabila kuma babu wata ƙasa wanda ‘ya'yanta suke irin wannan da matansu suke irin wannan sai mu Nijar. Kuma abin da muka shaida wallahi tsakani da Allah shine wani mutum yakan ba ma mace yara na haya ta je da su ta yi bara kuma ta aika mishi kuɗi. To in ka ga mutum ya yi irin wannan, kasan ya saba ma Allah, ya saba ma addini. Wannan kuma baka da maganin shi. Ta kan wa in ka fara irin maganan da nake yi, mutane su ce ai ka saba ma addini, har ma irin wannan suka ana iya mumu. Amma wallahi mun kare da jin tsoron irin wannan suka, saboda wannan abun kunya ba mu yarda da shi ba. Irin wannan al'amarin ina kira ga 'yan ƙasa su san da ya kamata mu tashi tsaye, amma ban mu yarda da wulakanci da cin fuskan ƙasanmu a ƙasashen waje.
Shugaban Jamhuriyar Nijar kenan Muhammad Bazoum a